أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa mata, a yau wannan fa'idar da zan bayar, fa'idar taku ce, musamman macen da take fama da matsala ta rashin ni'ima ko ƙarancin sha'awa, ko macen da take fama da bushewa, wacce kullum a bushe take, tana da ƙarancin sha'awa, ba ta da ni'ima kuma. To wannan fa'ida, insha Allahu, idan kika lazimci yinta, za ki kasance cikin ni'ima da sha'awa da kuma kasancewa gabanki zai riƙa jiƙewa a kowane lokaci. Kasancewar wasu matan idan mazajensu za su sadu da su, sai sun shafa wani mai a gabansu, ko matan sai sun yi matsi da wani abu kafin a ce namiji zai iya shigar su. Kasancewar suna a bushe ne kowane lokaci, ruwan ni'ima baya iya saukar wa mace. To insha Allahu wannan fa'ida ki jarabta ta, za ki yi mamaki cikin ƙanƙanin lokaci. Abin da za a nema abu ne guda ɗaya kuma yana da sauƙin samu, shi ne fure za a samu na zogale. Za a samo furen zogale, za a shanya shi ya bushe. Bayan ya bushe za a dake shi sosai ko a niƙe shi ya yi laushi. Sannan a tankaɗe shi, a riƙa ɗiban teaspoon ana sawa a madara ta ruwa ko a nono ko a yoghurt, ƙaramin kofi. Sannan a juya shi a sha da safe, a sha da daddare. Sau biyu kullum a rana za ki riƙa sha. Za ki yi wannan tsawon wata ɗaya. To insha Allahu in dai matsala ce ta rashin ni'ima ko ɗaukewar sha'awa ko ƙarancin sha'awa ko bushewa, insha Allahu idan kika yi wannan fa'ida kika haɗa kina amfani da ita, za ki yi mamaki ƙwarai da gaske. Kuma maigida zai ji daɗin kusantarki ba tare da wata matsala ba. Allah ya sa mu dace. Sannan kar a manta ku yi like idan ana amfana. Ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.